Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna A Dandawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hauwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, muna nan cikin labarin da Kaltum ke ba wa Madina, kuma mun tsaya ne a inda ta ce, "Na samu wuƙar nan ne daga hannun wata mata lokacin da su Mambela suka tare ni. Na shiga gidanta da gudu, sauran matan gidan suka koro ni waje. Matar ta miƙo min wannan wuƙar ta katanga, ta ce in ƙwaci kaina daga duk mai son ya cuce ni. Saboda matan suna tsoron sharrin Mambela, suna gudun kada su ɓoye ni ya zo cikin dare ya ƙona masu gida. Mambela tantirin yaro ne, da alama ɗan gidan masu kuɗi ne, kuma ɗan sarauta ne, babu mai iya faɗa masa ya ji." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Madina ta ce, "Wa iyazu billahi, Allah ya yi mana tsari da Mambela. Shi ya ƙwace wuƙar a hannunki ya yanke ki?" Kaltum ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Ni ce na yanka kaina a gabansu. Na shaida musu cewa na yanka kaina ne ma ballantana wani. Zan yanka duk wanda ya matso kusa da ni. Da suka tabbatar da gaske nake yi kuma zan iya yanka sun tun da na yanka hannuna, sai suka ja da baya suka fasa taɓa ni." Madina ta girgiza kai ta ce, "Lallai Kaltum, kina ganin jarabawa kala-kala daga Ubangijinki, kina yarinyar ki ƙarama. Ki daure ki ci jarabawar nan, ki ga yadda Allah zai yi maki sakayya nan gaba. Shawarar da zan baki a nan shine sai kin yi taka tsantsan, ki dage da addu'a wajen tsallaka tarkon mazan banza. Hakika kyawun fuskarki da tsarin dirin jikinki tabbas zai ja hankalin maza da yawa. Kina ganin cikin gidan nan ma ƙazaman samarinsu da tsofaffinsu suna zuwa ta bayan gida suna leƙa ki ta hudar banɗaki, suna ganin ki idan kina wanka, suna leƙa kowace mace, amma sun fi leƙa ki saboda suna sha'awar kyawunki." Kaltum ta dafe kai don takaici, baƙin ciki ya hana ta magana. Madina ta ci gaba da cewa, "Yadda aka yi na gane kuwa shine duk sanda kika shiga wanka sai su zo su yi kamar za su shiga banɗaki, sai a ce musu da mutum Kaltum tana wanka. Sai ki ga ɗaya bayan ɗaya suna fita, ashe waje suke fita suna leƙe cikin banɗakin ta baya. Da na ga haka ni ma sai in bi bayansu, sai in gansu jikin katako suna ƙyallara idanuwansu. Na yi musu tattas, na zazzage su, na kuma ja musu Allah ya isa, amma yanzu na lura sun daina. Kaltum, na yi miki alkawarin tsaya miki tsayin daka wajen kare mutuncinki kamar 'yar cikina. Idan ina gidan nan ba zan taɓa bari wani ɗa namiji ya nemi ya lalata miki rayuwarki ba, sai dai idan ke kika kai kanki, wanda na yi imanin da cewa ba haka halinki yake ba. Ki kama kanki daidai da rana ɗaya, kada ki bari wani ɗa namiji ya taɓa jikinki. Ko taɓa jikinki namiji ya yi, ciki za ki ɗauka, kuma mutuwa za ki yi wajen haihuwa tun da ke ƙaramar yarinya ce Kaltum. Ki yi taka tsantsan da su Mambela.
Kada ki sake bin hanyar da kika san suna bin ta, ballantana ma ku haɗu. Ban hana ki adana wuƙarki ba don ki ƙwaci kanki, haka ban ba ki goyon baya ki ƙara yanka kanki ba a banza, sai dai ki tsorata su da wuƙar in har yin hakan zai razana su su ƙyale ki. Idan kuwa tsautsayi ya sa kika yanka waninsu da wuƙa ya ji ciwo, akwai matsala, saboda tabbas shi da 'yan uwansa za su kashe ki. Ba sai sun kai ki wurin hukuma ba. Don haka nake jin tsoron riƙe wuƙar nan a gare ki. Da akwai yadda zan yi, Kaltum, da sai in hana ki fita bara kwata-kwata ma. In dinga zuwa ina samo mana abin da za mu ci. To ni ma wata rana da ƙyar nake samu, sai na yi ni ina yawo ban samu abin da zan ci ba. Shawara ta a ƙarshe a gare ki ita ce, ki sa wa ranki ke ce uwa, ke ce uban kanki da kanki a nan. Ki sa wa ranki idan kina buƙatar wani abu a nan, ke za ki fita ki nemo, babu wanda ya aje ki. Don haka ba na so ki zama wawuya a cikin mutane, ki zama juji, kowace bola ke ake zubawa. Dole ki ƙwaci kanki da kanki. Kaltum ta tsirawa Madina ido tana kallonta, da alama bata fahimci abin da take nufi ba ne. Ina magana ne akan 'yan ɗakinmu, wato Surakiya, da suke takura miki ko da yaushe, suna zagin ki kina kuka. Idan sun yi miki, ke ma ki yi musu, sai ki sami sauƙin wata matsalar daga cikin matsalolin da suka addabe ki. Zan iya faɗuwa in mutu a yanzun nan haka, ni mai rama miki, sai ki yaya kenan. Don haka ki yi maganin wannan matsalar da kanki, sai ki ji da matsalolin su Mambela. Su kuma Allah ya fi su, shi ya san yadda zai yi maganin su, babu wanda ya gagari Ubangiji. Babu yadda za a yi a waje a takura miki, a gida kuma a hana ki sukuni. Ina za ki sa ranki kenan? Kada ki yi tsokana idan ba a taɓa ki ba. Kada ki taɓa kowa, ki girmama duk wanda ya fi ki idan ya girmama kansa. Ki riƙe addininki yadda ya kamata. Na san kina sallah akan lokacinta duk tsananin ciwo ko yunwa. Na yi miki wannan shaidar ba kya ƙin yin sallah. Sai dai kina da ƙarancin yin addu'a, Kaltum. Ki yawaita yin addu'o'in neman tsari daga sharrin mutum da aljan, yaro da babba, dare da rana. Ki yawaita addu'an samun sauƙi a lokacin da kika faɗa cikin ƙunci. Sannan ki ji tsoron Ubangijinki a duk inda kike, ki san Allah yana ganinki. Ki guji zina, ki kiyayi kusantar zina ko da talauci zai kashe ki, balle Allah baya hana duk wanda ya fita nema. Yin hakan Allah zai zamto jagora a gare ki. Madina na rufe bakinta sai Kaltum ta rushe da kuka ta rungume ta. Su dukkaninsu kukan suke yi babu ƙaƙƙautawa, aka rasa ma mai lallashinsu. Har zuwa lokaci mai tsawo sannan Kaltum ta janye jikinta daga jikin Madina, ta koma ta zauna ta sharce hawayenta ta dubi Madina ta ce, Kina faɗa min gaskiya ne Anti Madina, kina suna. Na yi miki alkawarin zan bi duk shawarar da kika bani. Kin zama uwata, ke ce ubana, ke ce kika gaji daɗi, wanda yake share min hawaye na. Anti Madina, zan so in ji labarin ki ke ma. In ji asalinki da dalilin fitowarki daga ƙasarku zuwa wannan ƙasar. Madina ta yi murmushi ta ce, Kaltum kenan, kina so ki ji labari na nima? Me yasa kike son ki ji labari na? Haƙiƙa labari na ya haɗa da abin al'ajabi mai firgitarwa. Za ki ji abubuwan tausayi da yawa a ciki, abubuwan da baki taɓa ji ba, balle ki gani a rayuwarki. Kaltum ta gyara zamanta ta ce, Ki bani labarinki Anti Madina. Labarin Madina. Madina ta dubi Kaltum yayin da take magana cikin muryar kuka, amma babu hawaye, sai dai idanuwanta sun kaɗa sun yi jajawur da alamar tashin hankali a tattare da abin da take shirin faɗa. Ta fara da cewa, Kaltum, za ki yi mamaki idan na ce miki ni Inyamura ce ko? Kaltum ta dafe ƙirjinta a firgice ta ce, Inyamura? Madina ta kaɗa kai ta ce, Eh, Inyamura ce ni. Inyamurar ma ba musulma ba, wacce ba ta taɓa sanin akwai wani addini da ake kira musulunci ba. Ni 'yar asalin garin Onitsha ce. Kaltum ba.
Ban taɓa zuwa makarantar boko ba, firamare balle sakandare, amma cikin ikon Allah ni ma'aikaciyar lafiya ce, wato nurse a babban asibitin Kazaure. Hakika kan Kaltum ya ɗaure yayin da al'ajabi gami da miliyoyin tambayoyi suka feso daga cikin zuciyarta. Ta tambaya cikin mamaki, ta yaya kenan? Madina ta yi ajiyar zuciya ta ce, shi ne yanzu nake shirin in fayyace miki komai. A da ina tunanin ƙarancin shekarunki ba zai bari ki fahimce ni ba, amma na lura kaifin hankalinki da natsuwarki za su sa ki gane, tunda kin ɗanɗana azabar rayuwa kamar ni. Madina ta miƙe ta shiga ɗakinsu, ba jimawa ta fito ɗauke da ƙaton kwali wanda take kwana a kai. Ta riƙo hannun Kaltum ta tashe ta tsaye suka fice ƙofar gida. Suka sami inuwa suka zauna a kan kwalin su dukkaninsu. Madina ta murmushi ta ce, na ga rana ce ta iske mu a tsakar gida, shi yasa na ce mu dawo nan inuwa saboda mu ji daɗin labarin. Tana rufe bakinta mai ruwa ya kwaɗa talla akan keken jakunansa. Kaltum tana ɗaga ido sai ta ga wannan tsohon ne mai sayar da ruwan nan da ya taɓa bata jarka ɗaya na ruwa kyauta. Sai suka yi wa juna murmushi a lokaci guda. Ya faɗa cikin harshen Larabci ya ce, yarinya, ga ruwan daɗi. Ta ce, babana, ina jin ƙishin ruwa, sai dai yau ma ba ni da kuɗi ne. Ya ce, yau ma ɗauko bokitin ki in zuba miki jarka ɗaya kyauta saboda ni ma Allah ya dube ni. Kaltum ta wuf ta miƙe da murnanta ta shiga gida. Ba daɗewa sai ga ta fito ɗauke da bokiti a hannunta. Ta zo ta ajiye a gabansa yayin da ya tittila mata ruwan gare-gare mai sanyi cikin bokiti. Madina dai ta tsara musu ido tana ta duban bakunansu sai magana suke yi. Ba ta san me suke faɗa ba. Zuciyarta a cike da mamakin inda suka haɗu har suka saba wasa da dariya haka. Tana mamakin yadda Kaltum za ta samu kuɗin da za ta biya mai ruwa, don a iya saninta Kaltum ba ta da kuɗi. Mai ruwa ya hau keken jakinsa ya kaɗa su suka tafi. Kaltum ta kinkimo bokitin ruwa ta kawo gaban Madina. Ta shiga cikin gida ta samo kofi ta ɗaure ta ciko kofin da ruwa ta miƙa wa Madina. Ta karɓa ta sha, sannan ita ma Kaltum ɗin ta ciko kofi da ruwa ta ƙwalƙwala. Yayin da hanjin cikinsu ya fara karkaɗawa saboda a yau ko ƙwayar gero ba ta baƙunci cikinsu ba. Madina ta gyara zama ta kalli Kaltum ta ce, ina kika samo tsohon nan har kuka saba ya baki ruwa kyauta? Kaltum ta yi dariya ta ce, yanzu ma ce min yayi in jira shi a nan, idan ya sayar da ruwan zai sayo min abinci. Da na ce masa ba zan sha ruwa ba saboda ban ci komai ba, cikina zai yi ciwo. Madina ta sake tambayar ta, kin san shi ne? Kaltum ta ba ta labarin yadda suka haɗu ranan, ta ce yau ne haɗuwarsu ta biyu. Madina ta ce, ai shi ne abin da nake faɗa miki ɗazun kenan. Maza suna son ki, a wajen mata ne kike da baƙin jini. Kaltum ta kaɗa kai ta ce, tabbas haka ne anti. Na lura da hakan da kika ankarar da ni. Anti, ina sauraron ki, ki ci gaba da labari. Tun ɗazun labarin yana yi min yawo a ƙwaƙwalwata. Kin ce a da ke ba ma musulma ba ce, amma yanzu kin fi asalin musulman sanin addini. Ga karatun Alƙur'ani ga sallah. A ina kika koya? Madina ta ce, na karanci Alƙur'ani tas, na sauke kamar yadda kika sauke Alƙur'ani. Na san baƙi a duk inda aka buɗe min a cikin Alƙur'ani zan karance shi tsaf. Na iya hadisai da dama da fassararsu ban san adadi ba. Sannan na san tauhidi da hukunce-hukuncen musulunci. Ke in taƙaice miki ma, ni malama ce a gidana, mata suke cincirundo suna zuwa ɗaukar karatu. Kaltum ta gyara zama ta ce, yaushe kika koyi duk waɗannan? A Onishan koko aka zaure? Sannan kin ce ke baki taɓa zuwa makarantar boko ba, amma kin iya rubutu da karatu da turanci, har ma kina aiki a asibiti, kina allura da ɗinkin ciwo. Ta yaya kika koya? Madina ta dariya ta dafa kafaɗar Kaltum ta ce da ita, Allah kenan, Idan mutum ya ce Allah, to ƙarshen magana ta zo. Kaltum, Allah ne ya bani duk wannan a cikin ɗan lokaci ƙanƙani. Ya mayar da ni musulma ina kafura. Ya mayar da ni mai ilimi alhalin ni jahila ce. Ya mayar da ni mai gata alhalin ni marainiya ce. Ya azurta ni da miji da ‘ya'ya alhalin ina ni kaɗai. Allah ne mai yawan kyauta, mai jin ƙan bayinsa. Ban da shi babu mai mayar da yaro babba, ya mayar da babba tsoho, mai azurta talaka, mai talauta mai arziki a duk sanda ya so. Kaltum ta gyara zama ta ce haƙiƙa haka ne, tsarki da aminci sun tabbata ga Ubangijin talikai. Madina ta ce alhamdulillahi da kika yadda da wannan, yanzu zan fara baki kaɗan daga cikin labarina, za ki ji kaɗan daga cikin ɗimbin ni'imomi da Rabbus Samawati ya yi mini, za ki ji yadda Allah yake ikonsa akan bayinsa. Da farko ni sunana Chidumma, haifaffiyar garin Onitsha ce, addini na addinin gargajiya ne, ma'ana mu ba musulmai ba ne, ba kuma masu zuwa coci ba ne. Akwai bokan da yake yi mana duba da gumaka, shi ne yake iso mana da saƙon abin da za mu yi wa gumaka da waɗanda za mu bari, kada gumaka su yi fushi sai bala'i ya same mu, wa iyazu billahi. Haka na taso na tarar kakannina da iyayena suna yi, kuma a hakan suka koma ga Ubangijinsu cikin tsantsan jahilci. Shi yasa nake kuka duk sanda na tuna asarar da suka tafka a rayuwarsu a lokacin da suke raye, musamman idan na ji hukuncin makomar wanda ya mutu yana shirka. Babu yadda zan iya nemar musu gafara a wajen mahalicci ya gafarta musu kamar yadda na ji a ƙissar Annabi Ibrahim da mahaifinsa da kuma shugabanmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Madina ta rushe da kuka mai haɗe da tsantsar takaici, yayin da idanuwan Kaltum suka cicciko da hawaye ita ma. Madina ta tsagaita da kukan ta ci gaba da cewa, sunan mahaifiyata Chioma, mahaifiyata Wada ce. Kaltum ta tambaya a cike da rashin fahimta, wada fa kika ce? Madina ta kaɗa kai ta ce, wada dai da kika sani, waɗanda ake haihuwarsu gajeru masu ƙaton kai da guntayen gaɓoɓi, waɗanda a turance ake kiransu da dwarf. Mamaki a bayyane za ka hango daga idanuwan Kaltum yayin da tambayoyi suka cika zuciyarta, amma ta rasa daga ina za ta fara tambayar. Madina ta dariya ta ce, ki kwantar da hankalinki, zan baki labarin komai. Mahaifina kuma sunansa Emeka, shi dogo ne sosai kamar duk wani dogon mutum da kika sani, sai dai shi kuma zabiya ne, wanda a turance ake kiransa da albino. Kaltum ta zabura ta ce, zabiya kuma? Madina ta ƙyalƙyale da dariya, har Kaltum ta fara tsorata da dariyar da Madina take tuntsirawa, ta kasa dainawa. Kaltum ta ɗan ja da baya a tsorace, yayin da ƙwaƙwalwarta ta fara tunano mata abubuwa da yawa akan Madina, ta ce a ranta, shin wannan wace irin mata ce? Duk kwaɓe-kwaɓe, 'yar gidan zabiya da wada, inyamura, masu bautar gumaka. Madina ce ta katse mata tunanin da take yi, ta ci gaba da cewa, dube ni sosai Kaltum, kin ga na yi kama da wadanni? Ko kin ga alamar hasken fatata ta yi kama da kalar zabiya? Ko kin ga alamar kamannina na inyamura a fuskata ko a harshena? Ko kuwa kin ga alamar arnanci a ɗabi'una? Kin ga babu duk wannan, shi ne ma'ana ta cewar Allah ya canza ni cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kaltum ta kaɗa kai ta ce, haka ne Anti Madina, babu duk wannan alamun da kika zayyano min a tare da ke. A tunanina ke Bafulatana ce. Madina ta murmushi ta ce, to haka yayana Innamani yake, har ya ma fi ni tsawo da fari, don kamar mu ɗaya sak. Da aka tashi haifar na uku, sai aka haifi wada, aka sa masa suna Zuka.
Da aka sake haifar mai binsa sai aka haifi mace, ita kuma sai aka samu zabiya ce. Aka sa mata suna Inena. Daga nan sai rigima ta hautsi ne tsakanin dangin mahaifina da na mahaifiyata. Kin san ba su san tawakkali ba, saboda jahilci ya yi masu yawa, sai dangin mahaifina suke cewa mamana maiya ce, sai an kashe ta, saboda me za ta haifi wada kamar ta. Su ma danginsu suka ce, ai an haifi sabiya, saboda haka babana ne maye. Rigima dai ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, cikin dare dangin babana suka je suka kashe ƙanina Zuka. Bayan kwana 2 aka tsinci gawar ƙanwata Inena a dawa, su ma dangin mahaifiyata sun rama kenan. Aka tashi rigima kamar za a yi yaƙi a junansu tsakanin dangin wada da dangin zabiya. Daga ƙarshe aka ce sai dai a raba auren sannan a raba yaran, wato ni da yayana kenan. Mu masu lafiyar ana son mu. Da iyayena suka ga haka sai suka ga ba za su iya rabuwa da junansu ba saboda suna matuƙar ƙaunar junansu. Su suka san irin tsana da takaicin da suka sha a wajen 'yan gari, kowa ya ƙi aurensu saboda ita wada ce, shi kuma zabiya. Har sai da Allah ya sa suka haɗa kansu, suka zaɓi su rufa wa junansu asiri su zauna tare, suka yi aurensu babu mai yi wa kowa gori. Cikin dare babana ya ɗauki 'yar wadan matansa, daman ya saba ɗaukar ta a kafaɗarsa duk inda za su je. Ya shiga dawa suka gudu, har yau ba a ji labarinsu ba. Amma ana zaton sun shiga wani ƙungurmin ƙauyukan arna sun tsaface su. Kin san irin mutanensu, kin san rayuwarmu namu na nan da can ba ɗaya ba ne. Yanzu a can sai ki ga an kame mutum an yi tsafi da shi. Musamman a ga irin wannan halittar ta wada da zabiya suna tafiya a tare, cewa za su yi annoba ce. Ko su ce arziki ne, a kama su a yanka ko a binne su da ransu. Ba wai na gasganta ba ne, amma dodonsu ya ce an kashe su a wani ƙauye, don haka aka yi bikin mutuwarsu aka raba gadon abin da suka bari. Har da 'ya'yan da suka bari a rabon gado, wato ni da yayana. Shi kenan gaba ɗaya gidanmu ya watse, daga ni sai yayana muka rage, ba uwa ba uba, babu ƙanne. Dangin uwata suka ɗauki yayana, yayanta ne ya ɗauke shi, ya tafi da shi Enugu, a can yake aiki. Dangin ubana suka ɗauke ni. A nan cikin garin Onitsha nake, kamar yadda kika sani, da zarar an ce babu uwa, babu uba a duniya, to fa sai a hankali, saboda gata ya riga ya ƙare, sai wanda ya dubi Allah zai dube ka. A lokacin shekaruna 8 ne a duniya, don haka na fara kiran kaina marainiya, domin na fara ɗanɗana maraici. Ba a taɓa saka ni a makaranta ba, sai talla da noma ko da yaushe. Ni ce rainon 'ya'yan 'yan uwa, ni ce shara da wanke-wanke a gidajen 'yan uwa, ba a gida ɗaya ba fa. Baya ga duka, zagi, cin mutunci, har da ƙalasata. Yau a ce an ganni a gona na saci rogo, gobe a ce na ɓalli ayaba a gonar wani, ko kuma a ce na buɗe tukunya na saci naman miya. Kullum ina bayan gari ina kuka ni kaɗai, gashi yayana Innamani ya yi min nisa, baya Onitsha. Ya ci sa'a shi an saka shi a makaranta. In taƙaice miki dai, da wuya te wuya babu wanda bai san labarin wahalar da nake sha ba a garin nan. Ina tafe jama'a na nuna ni suna tausaya min, kayan jikina a yayyage, tallar safe daban, in na koma in ɗauko abincin rana, idan na sayar na koma na ɗauko na dare. A kasuwa nake sayar da abincin, a nan ne na haɗu da Hausawa masu zuwa daga Kano su zo Onitsha suna sayar da gyaɗa, man ƙuli-ƙuli, riɗi, barkono da dai sauransu. Ta inda jinina ya fara haɗuwa da Hausawa shine suna da tausayi sosai, suna da kirki, suna da kyauta, ga yawan fara'a. Mun zauna tare mun kuma saba. Sai na fara fahimtar Ashe waɗannan mutane, wato Hausawa, suna da wani addini da ake kira Musulunci, suna bauta wa Ubangijinsu shine Allah Maɗaukakin Sarki. Haƙiƙa idan musulmi ya ce Allah zan yi abu kaza, tabbas suna tsoron Allah za su yi ɗin. Wannan al'amari nasu yana burge ni kuma yana matuƙar bani sha'awa. Na ji ina son in yi hulɗar cinikayya da su. Suna sayan kayana su bani kuɗina, ba sa hana ni. Saɓanin Inyamurai 'yan uwana, sai su cinye min abinci, su hana ni kuɗin, su ce in je in yi abin da zan yi, ba sa tsoron Allah. A wannan dalilin ne ya sa na fi son in sayarwa da Hausawa abinci na. A haka muka saba da wani yaro saurayi mai suna Tasi'u, ɗan asalin wani ƙauye ne da ake kira Gurjiya. A hanyar Wudil akwai wani ƙauye da ake kira Kanyar Babba. Daga nan ake ɗauke hanyar sai a yi ta shiga kusurwa-kusurwa, babu kwalta, sai rigagen Fulani da ƙauyukan Hausawa iri-iri har sai an isa garin Gurjiya. To masu sauraronmu, labarin Kaltum dai ya ƙare wadda take bawa Madina. Ta juye, Madina ma ta fara bawa Kaltum labarinta. To domin jin yadda labarin Madina zai kasance, sai idan mai sauraro ya biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hawwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'an da suka ɗaukan min shirin a faifai, Husaina Hassan Suleiman tare da ɗaliba mai neman sanin makamai aiki, wato Shehun Kiki Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.